Ga ta kaina. Babi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim. Manyan biskit ya ɗauko ya buɗe musu. Ya ba wa kowacce guda-guda, yana maza su ci. Nadiya da Zahira kuwa suka yi ta mishi godiya. Har wani ɗan hawayen baƙin ciki ne ya ɗan taru a idon Murja. Tana haɗa ido da Tijjani ta ƙaƙalo murmushi. Tana gaskiya ka kyauta. Allah ya ƙara buɗi. Dama ɗazu nake ta cewa ba su zo da kaya ba, ko mai za su saka? Ai kuwa gashi na samo musu wanda za su riƙa ɗan sawa kafin na ƙaro musu idan na samu kuɗi. Ga ayabar da kika ce na siyo miki, ga kuma balango nan leda biyu, ki ɗau babbar ki bani ɗayan. Murja haka ta miƙa masa ledar kamar ta kurma ihu. Tijjani kuwa ya buɗe ledar balango ya ijiye a gaban Zahira. Nadiya ta ɗauko ta hau ci. Zahira kuwa sai juye-juye take tana satar kallon Murja a tsoro. Sai da Murja ta tafi ɗauko abinci sannan ta iya kai naman bakinta. Nadiya kuwa ko kallon Murjan bata yi ba, ta yi ta loma abinta tana tura balango. Murja kuwa abincin ta ɗauko ta zubo masa faten wake da doya. Dan Tijjani yana bala'in son faten wake da doya. A'a, yau mai daɗin kika mana kenan. Zahira, maza ku tashi ku wanko hannunku mu ci abinci. Sharaf Nadiya ta ce, ai ba mu iya cin wake ba. Mun ƙoshi Abba, ɗazun nan muka ci abinci. Zahira ta ce cikin rawar murya, shaf na manta fa, ba ku iya cin wake ba. Laifina ne da ban gaya wa antinku ba. Ai sun gaya min dama, da nake girkin hakan ne yasa na dafa musu taliya suka ci. Kallon da ta yi wa Zahira ne yasa Tijjani ya tambaye su. Suka yi saurin cewa sun ci taliyar. Nadiya kuwa ta maida hankalinta ta cinye biskit ɗinta da balango. Zahira kuwa tsatsakura ta yi saboda tsoro. A haka lokacin kwanciyarsu ya yi, suka yi shiga ɗaki suka kwanta. Murja kuwa da ƙyar ta yi bacci sabida baƙin ciki. Washe gari Tijjani ya fita. Ta yi wa Nadiya mugun duka, ta ƙara saka su aiki kamar jiya, har da su wanki, wanda a tunaninta wahala take ba su. Bata san sun saba da aikin ba. Kayan ma ƙwacewa ta yi, ta karya ita kaɗai ba tare da ta ba su komai ba. Zahira kuwa biredin da suka ɓoye na jiya suka ci a ɓoye. Ɗan guntun biskit ɗin ma ta ƙwace, sai da ta ƙara tura su ɗebo ruwa don duk a tunaninta a maƙabartar suke je jiya. Nan kuwa inda suka je jiya nan suka ɗebo ruwan. Jamilu kuwa mai shago da ya gansu ba su tambaye shi ba, ya ba su kyautar biskit da lemu suka ɓoye a jikinsu. Suna zuwa suka ga ta ɗebo wake, ko tsincewa ba ta yi ba, ta ɗora waken mai uban yawa, ta daka attaruhu ta zabga a ciki. Sai da ya dahu ta ɗauko sabulun Gano da ta jiƙa tun safe ya narke. Na san mutanen da za su gane koren sabulu Gano. Zahira da wayonta lokacin ita ke bani wannan labarin. Nadiya ma bata manta komai ba. Juye Gano ɗin ta yi a cikin waken, ta yamutsa, ta ɗauko wani farin roba mai ɗan faɗi ta juye a ciki, ta saka a firij, ta kalli Zahira da Nadiya. Tana daga yau wannan shine abincinku. Ba dai ba kwa cin wake ba? Shegu tsinannu, za ku ci ubanku. Ke kuma na rantse da Allah idan kina wannan rawan kan a gaban mijina, kina surutu da wannan shegen bakin naki, sai na yanka ki. Ta ƙarashe tana ranƙwashin Nadiya. A taƙaice ƙarfe 6 ta zubo musu waken akan su ci. Zahira kuwa ta ƙi ci, ta ce ta ƙoshi. Nadiya kuwa duk da Zahira na ta mata ido akan kar ta ci. Nadiya a haka ta zauna ta ci waken nan, yana daɗe mata harshe tare da soya mata zuciya. Wani ikon Allah, ba abin da ya samu Nadiya. Tana nan da ranta har yanzu, har da yaranta ma. A taƙaice sosai Murja ta buɗe babi babi na mugunta. Tijjani bai taɓa sani ba, dan idan ya kusa dawowa sawa take su yi wanka, ta ɗauko musu kayan da ya siya musu da ƴar tsana akan su rinƙa wasa da shi. Shi kuwa Tijjani idan ya dawo baya ganewa sam. Sosai take musu horar yunwa. Zahira ta rinƙa wani irin rama in dai ta saka wani abu bakinta, Jamilu mai shago ne ya bata. Nadiya kuwa haka take ɗirkawa kanta faten wake mai sabulun Gano. Ta yi ta kashi, ga uban duka da take musu da sun ɗan yi wani kuskure. Kullum maƙota sai sun ji ihun su Zahira tana ɗirkar su. A haka har Jamilu mai shago da abin ya ishe shi, saboda tausayin su Zahira, ya je har gidan ya kwaɗa sallama. Murja na fitowa ya hau mata masifa. Yana ki ji tsoron Allah, ki daina zaluntar yaran nan. Idan babu idon iyayensu, Allah da ya halicce su yana kallon ki. Banda mugunta, mai yaran nan suka tare miki da kike musu irin haka?
Ina ruwanka, shugaban munafukai? Ko kashe su na yi ina ruwanka? Ka shiga uku da munafurci wallahi. Ka fice min daga ƙofar gida kafin na ɗebo ruwan zafi na watsa maka. Murja ta ce cikin masifa. Jamilu zagin ta ya ci gaba da yi, yana rantsuwar akan sai ya haɗa ta da hukuma. Ya kauce wa ruwan da ta watso masa, ta rufe ƙofarta. Tana shiga ciki ta yi kan Zahira da Nadiya. Ta hau duka akan sun kai ƙararta wajen Jamilu. A ranar kuma Jamilu ya yi ta jiran dawowar Tijjani don ya gaya masa. Sai Tijjani bai dawo da wuri ba har ya tashi. Washe gari kuma da ya fito, Tijjani ya fice. Ƙarfe 8 ya ga Zahira ta fito ita da Nadiya da bokitin ruwa a kansu. Shi kuwa ya kira su. Suna zuwa ya ce, idan na baku kuɗin mota, za ku iya komawa gidanku? Da sauri Zahira ta gyaɗa masa kai, tana, a gadon ƙaya gidanmu yake. In dai aka sauke mu a junction, za mu iya zuwa gidanmu a ƙafa, don Allah ka taimaka mana da kuɗin motar. ₦50 Jamilu ya ɗauko ya ba wa Zahira, yana ta ijiye bokitin ma yanzu ta riƙe hannun Nadiya su gudu. Ai Zahira da sauri suka dire bokitin, ta riƙe hannun Nadiya. Suka fara tiƙar gudu, suna wuce gidan Murja ta buɗe ƙofa don ta siyo madara. Ai kuwa ta hango su Zahira na tiƙar gudu. Ita ma bin su ta fara yi a guje, ta ji ƙafarta ya riƙe. A daidai lokacin da wani mai Vespa ya zo wucewa, ta yi saurin tsayar da shi akan ya taimaka mata su bi bayan waɗancan yaran, guduwa za su yi. Da sauri ta haye Vespan, Zahira kuwa tana ganin haka ta ƙara riƙe hannun Nadiya. Suka ci gaba da tiƙar mungun gudu. Suna zuwa titi wani bus na ƙoƙarin tafiya. Zahira kuwa ta ɗaga hannu biyu ta hau tsayar da kwandastan. Yana tsayawa suka shiga motar da sauri. A daidai lokacin da Murja ta sauka ita ma daga kan Vespan, ta hau tsayar da kwandastan. Zahira kuwa ta hau roƙonsa kar ya tsaya, kashe su za ta yi. Ba su kuwa tsaya ba, direban ya ja bus ɗin suka tafi. Murja kuwa ta tari wani bus ɗin ta bi bayansu. Idon Murja sosai ya rufe da son ta damƙe Zahira ta faffalla mata mari. Ko kaɗan bata lura da su Nasir da ke tsaye ba. Ta ɗaga hannunta da zummar wanka mata mari. Ni kuwa tun daga yanda na gansu a firgice, hankalina ya tashi. Yanda ta damƙe kafaɗar Zahira yasa na yi wani irin sufa na iso gabansu. Tana ɗaga hannunta na tare marin tare da riƙe hannunta. Na wancalar da ita da ƙarfin tsiya. Zahira kuwa ta taso a guje ta ɓuya a bayana tare da ƙanƙame ni. Jikinta na bala'in rawa. Sai a lokacin Murja ta lura da su Nasir da jikinsa ke rawa shi ma cikin tashin hankali. Ganin su Nadiya da Zahira da ke tiƙar gudu, Murja na bin su a baya. Jikinta ne ya ɗau rawa, cikin tsoro ta zube a ƙasa tare da fashewa da kuka. Ni kuwa na ce, ke jahilar ina ce da zaki biyo yara har gidan ubansu a gaban iyayensu kuma ki nemi dukansu, mai suka miki? Na ce wa wacce ta biyo su Zahiran da ban san dalilin da ya sa ta biyo su ba, ban ma san daga ina suke ba. Murja lafiya kuwa? Shine abin da na ji Nasir ya ce mata. Ita kuwa sai rusgar kuka take. Tana ƙoƙarin magana na ji muryar Nadiya da ta runguma ƙafafun Nasir ta baya, ta leƙo ta fuskanta tana, Allah ya isa tsakaninmu da ke, munguwa azzaluma, sai Allah ya saka mana, ba za mu taɓa yafe miki ba. Abba munguwa ce, kullum sai ta dake mu, ta ɗauko wuƙa, wai sai ta kashe mu, ba ta ba mu abinci, sai dai wake da sabulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadiya, mai ne miki da zaki min wannan sharrin? Yaya Nasir, wallahi ƙarya take min. Tunda ka kai su kullum sai sun yi kuka akan suna so su dawo. Kullum sai na rarrashe su. Shine yau daga shiga wanka na fito maƙota suka ce min ga su can sun gudu. Shine fa na biyo su har nan don bana son wani abu ya same su. Amma wallahi ban musu komai ba. Wallahi Abba ƙarya take yi. Kaga shatin tsintsiyar kwakwan da ta dake mu da shi. Kaga gefen fuskar antin Zahira. Wallahi munguwa ce. Wallahi munguwa ce. Yanzu ma sai da ta dake mu. Wani mai shago ya ba mu kuɗi akan mu gudu kafin ta kashe mu. Murja na ƙoƙarin magana, Hajara da tunda ta ga Murja ta daskare a tsaye. Ganin irin sharrin da ta ƙulla musu kafin su har gidan Tijjani irinsa take ƙullawa yanzu, yasa ta daka wani uban tsalle ta tsaya a gaban Murja. Tana, ƙarya kike wallahi, shegiya munafuka, kafira makira ƴar wuta. Duk abin da yaran nan ta ce wallahi zaki aikata tsaf. Yau kin zo har inda nake kin same ni kin raba ni da ɗana, kin sa ya kore ni. Hakan bai ishe ki ba sai kin taɓa jikokina. To wallahi yau sai na rama abin da kika min. Hajara ta ce tana cakumo rigar Murjan.
Tare da ware murya ta hau ƙwala wa Safiya da ke ɗaki tana bacci ba tare da ta san duk abin da ke faruwa ba. Yadda ta ware murya ne yasa Safiya ta jiyo ta, ta kuwa fito a guje. Murja kuwa irin cakume mata riga da ta yi yasa ta miƙe tana, "Umma, mene miki dan Allah, mene miki kika tsane ni? Allah ya tsine wa bakinki albarka da kike kira na Umma da shi. Ni da kika zane ni, wannan bai ishe ki ba, kika haɗa da makirci, sai da muka bar gidan ni da gidan ɗana, ƙarfi da yaji kika hana ni abinci, da yake baki da ta ido, ni zaki kalla ki ce wa Umma? Allah ya tsine miki Murja, nan ma makircin zaki min kenan." Duk da babu idon Tijjani. Murja sosai ta rinƙa kai zuciyarta nesa, dan ji take kamar ta ɗaga Hajaran ta maka ta da ƙasa, amma ba ta son ta kwafsa saboda Nasir da ya saki baki yana kallon su. Hawaye ta hau yi cikin shashsheƙa tana, "Haba Umma, ƙiyayyar da kike min har ya kai haka da zaki min sharri? Ke amma baki da kunya. Yanzu a nan ma makircin zaki mana?" Safiya tace tana naɗe hannun rigarta. "Haba Umma." Wani irin mari Hajara ta ɗauke Murja da shi, saboda baƙin cikin yadda Murja ke neman nunawa ita ta Allah ce. Murja kuwa ta dafa kumatunta, tana jin zuciyarta na zuwa wuya, tana ƙoƙarin ma ƙara magana, ta ƙara kwashe Murja da mari. Murja kuwa zafin marin yasa ta manta da wani Nasir da ke tsaye, ta ɗaga Hajara sama, duk da uban cikin jikinta, ta maka ta da ƙasa. Safiya ta yi kan Murja, ta hau kai mata duka. Nasir kuwa da ke salati ya nufi kansa a guje, yana ihun kar a taɓa Murja, ciki ne da ita. A daidai lokacin da Hajara ta samu ta mayar da Murja ƙasa, ta ɗebo ƙasa ta cusa a bakin Murja. Nasir kuwa ya wancalau da Safiya, ya riƙo Hajara da ƙarfi, da ita ma kamar ƙarfin aka ƙara mata. Sai ma ƙoƙarin take cikin Murja da ke kawo mata duka ita ma take yi. "Cika ni munafiki, ashe dama gidan Tijjani ka kai yaran nan, shine ka ce min sun ɓata. Ka sa ka ɗaga min hankali? Nasir, ni zaka yaudara? Nasir, akan na mori yaranka mu samu na rufin asiri gaba ɗaya, ka gwammace ka kai su gidan azzaluman nan makira, har ka zo ka min ƙaryar sun ɓata. Nasir, don kawai kar na ɗora musu talla. Tallan da na ɗora musu, don wa na ɗora musu Nasir? Ba don mu samu abin da yaran naka za su rinƙa ci ba ne? Tunda ka kasa nemo mana kuɗin kirki, tunda shegiyar matan nan taka ita ma ta bar gidan nan, ta asirce ka, komai naka ya tsaya cak, daga kai har Tijjani kun aure shegu tsinannu. Wallahi ni ba shegiya bace Umma, kuma ɗanki da kike magana a kai na bar miki shi tunda bana gidansa yanzu. Yara kuma da kike magana, wallahi a yau zan kwashe su na tafi da su, dan ba zan ƙara barin su a gidan nan ba. Ni zan iya kula da su. Ke ɗan naki ya kula da keke kaɗai Umma, ki nemo masa wacce ta kwanta miki ki aura masa. Na ce ina riƙe da hannun Zahira da na Nadiya. Daga abin da ya faru na gane Murja ce matar Tijjani. Tunda Nasir ya riƙe Umma, ta kwashi takalmanta tare da furzar da ƙasar da Umma ta cika mata bakinta da shi. Da sauri ta hau tafiya tana rufe fuskarta da mayafi. Safiya kuwa har da ɗiban dutse ta jefa mata. "Kar ki sake ki min rashin kunya. In ban da ƙaddara me Nasir zai yi da ke? Yara kuma da kike magana ba inda zaki tafi da su. Ko kwaki ya samo ya ba su su ci. So kike ki tafi da yaran sabida ya biyo ki ko? To na gane wayanki. Ba inda zaki je da yaran." "Wallahi sai na tafi da su Umma. Ban ga uban da zai hana ni tafiya da su ba." Na ce rai a ɓace tare da riƙe hannayen yarana na yi gefe da su. Nadiya kuwa na ga ta ɗan turje. Nasir da idonsa ya kaɗa ya yi wani irin ja. Da ƙyar ya buɗe bakinsa yana, "Ki tafi da su Na'ima, Allah ya musu albarka." "Amin," na yi saurin cewa. Na fara ƙoƙarin juyawa, hannuna riƙe da na yarana. Zahira kuwa har ta yi gaba. Anti ita kuma tana riƙe da hannun su Rahima. Umma kuwa ta ce, "Ka ce ta tafi da su, kana da hankali kuwa?" Nasir bai ce mata komai ba, illa ma hannunsa da ya miƙo min yana, "Don Allah ɗan bani Walid na gan shi Na'ima." Ban ma saurare shi ba, duk da tausayinsa na nuƙurƙusar zuciyata. Anti kuwa ganin na ma share shi na ɗau hanya zan tafi, yasa ta saki hannun su Rahima, ta ƙaraso wajena, ta kwanto Walid. Ni kuwa na ce mata, kar fa ya hana ni ɗana. Bata saurare ni ba ta miƙa wa Nasir Walid. Walid kuwa ya karɓe shi da hannu biyu, ya rungume shi a ƙirjinsa. A daidai lokacin da hawaye suka zubo masa, ya yi saurin ɗauke hawayen, ya sumbaci Walid a goshi, yana, "Allah ya maka albarka Nasir." Daga haka ya miƙa wa anti shi. Ya kalli Zahira da har sun yi gaba, yana, "Ba sallama Zahira, Rahima, Humaira, ba za ku zo ku min sallama ba?"
Da sauri duk suka nufi wajensa, ya sunkuya ya rungume su, ya shafa kansu gaba ɗaya har da Nadiya da ke gefensa, ya ce, "Maza ku bi ummanku, ku tafi kun ji? Allah ya muku albarka. Ku rinƙa yi wa abbanku addu'a, Allah ya bashi kuɗi kun ji? Abba, ba da kai za mu tafi ba?" Nadiya ta ce, hawaye na cika mata ido. A daidai lokacin da su Zahira suka. To masu sauraro, bari mu.